Hangen Dala ba shiga birni ba.
Barau Jibrin tsakaninsa da mu 'yan Kwankwasiya muna yin wanke-wanke, yana wankan mu muna wankarsa.
Madugun Kwankwasiya duk damar da Allah ya bashi bai tsinana mana komai akan hanyoyinmu ba.
In dai ba matsala suke da ita ba, malam an ɗauki haƙoƙinsa an bashi, dole ne sai ya ba Aminu Gurgu. Ai malam aiki yayi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'id ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Cikin wani salo mai kama da neman tabarrukin siyasa ko ma dai ziyarar barka da sallah, an hango ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar na ganawa da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Cikin faifan bidiyon da a wannan rana aka hango Atikun ya kai ziyarar tare da rakiyar tsohon gwamnan Sokoto Sanata Aminu Waziri Tambuwal da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i. A jawabin da ya wallafa a shafinsa na X, Atikun dai ya ce sun kai ziyarar ne domin girmamawa ga tsohon shugaban duk da cewa akwai bambancin jam'iyya tsakani. Ko da dai wasu na alakanta waccar ziyara da 'yan siyasar ke kaiwa da cewa ba ta rasa nasaba da buƙatar da ke akwai a kakar zaɓen 2027, musamman da rahotannin ƙarƙashin ƙasa ke cewa akwai yiwuwar Atikun ya sauya sheƙa ko ma dai haɗewa da wata jam'iyya domin tunkarar jam'iyyar APC a zaɓen 2027. Batu mafi girma dai shine yadda aka hango Malam Nasiru El Rufa'i na takewa Atikun baya a yayin waccan ziyara. Malam Nasirin da ba jimawa ya jefar da jam'iyyar APC ya kuma koma jam'iyyar SDP mai alamar farin doki. Lamarin da wasu ke cewa da wata a ƙasa dangane da kullun siyasa tsakanin juna. Kakar 2027 dai lokaci ne da wasu ke kiransa da kakar kai da halinka. Wato dai an yi yunwa halin kowa ya bayyana tsakanin masu riƙe da madafun al'umma. Tun gabanin wannan lokaci dai an hango yadda wasu ke ci gaba da baza koma domin dai samun dama koma dai sahalewa daga jam'iyya, wanda hakan ya sa wasu ke sauya sheka zuwa inda suke ganin zai fishe su. Ko da dai a nan Kano yankin karamar hukumar Madobi wasu na cewa lokaci yayi da za su kawo ƙarshen siyasa aƙida, musamman da Honorable Abdulrashid Sabi kan wake cewa har yanzu sun gaza samun alfanu daga wasu jagororin wannan yanki.
Rannan na yi maganar cewar hanyoyinmu na ƙaramar hukumar Madobi an bar su kamar makabarta, wasu sun dame ni da kiraye-kiraye na daina yi musu tonan silili. Abinda nake so ku sani, demokuraɗiyya ake, kuma ni ɗinnan indijin ɗina na ƙaramar hukumar Madobi ne. Saboda haka babu wani mutum da zai mun wata barazana ya hana mu faɗar gaskiya. Muna nan a ƙaramar hukumar Madobi da yardar Allah, makauniyar siyasa a ƙaramar hukumar Madobi sai mun kawo ƙarshen ta. Maganar da na faɗa ai ba sharri bace, hanyoyin na ƙaramar hukumar Madobi ai suna nan, in wasu ne ma kuke jin kunyar su ji to su zo su gani idan sharri muka yi. Duk hanyar da ka ba ƙaramar hukumar Madobi ƙura ce ta tashi. Matsayin muna da madugun Kwankwasiya, duk damar da Allah ya bashi bai tsinana mana komai akan hanyoyinmu ba. Yau muna da madugun Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Madobi, amma ba shi da hanya kilomita 3 tasa. Idan ka ɗauke 5 kilomita 5 ɗin da aka yi wa kowace local government, duk da yake mu a Madobi ma ba a gama ba. A ce da hanyar da Kwankwasa zai bi daga wacce Musa Iliya'i sai wacce Ganduje yi, in dai ba a jirgi zai hau mai saukar ungulu ba ko ya bi ta sama, ba yadda za a je gidan sai dai ya bi wayannan hanyoyi wacce Musa Iliyasu Kwankwaso yayi da wacce Ganduje yayi. Wacce dama ce Allah bai bashi ba. Musa Iliyasu Kwankwaso damar da ya samu ta kwamishinan raya karkara har gada sai da ya mana karamar hukumar Madobi. Yayi hanya daga Kwankwaso zuwa kwanar gidan sukari ƙauren mata, yayi wa Rikadawa hanya, ya sa taransifomomi, ya ba da wuta a kowanne lungu da saƙo. Wannan shine dan siyasar da wani zai fito ya kalubalanta daga karamar hukumar Madobi. To bi iznillahi ta'ala siyasa makauniyar siyasa da ake siyasar bauta, mu a karamar hukumar Madobi a nan za mu fara. A karamar hukumar Madobi cibiyar Kwankwasiya a nan za mu fara hallaka ta. Kuma ma na hango wannan dan majalisa dan ba ƙara ana ta wani rubuce-rubucen tun ana cewa za a yi zo a yi hanya, an fara cewa za a zo a yi faci-faci. To ba ma so ka riƙe faci-facin ka, kuma insha Allah 2027 za ka ansa kiranyi wannan kujera. 2027 bi iznillahi ta'ala kujera ce ta Honorable Lawan Yahaya. Ayin Allah yadda dan hakin da kuka raina sai ya ba ku mamaki a karamar hukumar Madobi. Siyasar aƙida makauniyar soyayya mu za mu fara korarta bi iznillahi ta'ala, za ku ga yadda za mu yi da ku a karamar hukumar.
Wala Allah kuma kalaman na Honorable Abdulrashid Sabi Kanwana da kamshin gaskiya, la'akari da yadda al'ummar yankin Tukurwa ke cewa sun tura mota amma ta bule su da hayaƙi, wato da ya bayan yin duk mai yiwuwa na samar da sabbin shugabanci sun gaza gani a ƙasa, kamar yadda Shafi'ul Ruwan Junaidu ke tsokaci a madadin al'ummar ta Tukurwa.
Kira ga gwamnatin jihar Kano game da matsalolin da suke faruwa da yankinmu na Tukurwa da yake a ƙaramar hukumar Madobi na matsalar NEPA da transformer ta lalace kusan kimanin shekara 2 kenan. Mun bibiya, mun bibiya, har yanzu dai ba a samu an samu matsaya ba, da kuma matsaloli namu na matasanmu, alƙawarka da aka yi da duk gashin dai ba a cika ba.
Su waye suka ɗauka muku alƙawarin?
Eh to, kamar jagororin mutum daga kan 'yan majalisun mu zuwa mu, muna kira ma har ga zuwa ma gwamnan ma gaba ɗaya. Idan Allah ya sa an samu dama, to a zuwa dan waiwaye mu da matasan baki ɗaya. Mu musamman matasan, in mun tsaya mun duba irin gwagwarmayar da muka yi da abin da muka yi a cikin wannan tafiya, to gaskiya za mu iya cewa mu ba mu rahota da komai ba.
Amma gabanin nan, ga misali batun transformer da batun waɗancan aikace-aikace, su kaɗai ne buƙatar wannan gari naku na Tukurwa?
Ba su kaɗai ba ne, amma mu idan aka zo aka yi mana wannan ɗin ma, to mu za mu iya ce alhamdulillahi, duk cewa akwai sauran wasu Eto, kamar mu matasa mun fito mun kashe kuɗin mu da lokacin mu, an mana kyara da komai da komai dai duk gashi nan a lokacin da muke wannan tafiya, to kuma yanzu gashi an samu nasara.
Kamar waɗanne kenan? Wace irin gudunmawa kuka bayar?
Eto, mun ɗibi kuɗin mu, mun bugo fastoci da huluna da riguna, musamman ma ga ɓangaren shi ɗan majalisa da yake ci, mai girma Suleiman Mukutar Ishaq Madobi. Muna kira da a duba mu, a waiwaye mu, mu ma mu san ana yi. Har yanzu ba mu gani a ƙasa ba, musamman mu matasa na wannan yanki. Mu kiran da muke yi, a zo mu ma a waiwaye mu ma mu san ana yin gwamnatin nan kamar yadda muka sha. Ya kamata a ce yanzu an ci nasara kuma, amma kamar ma ba a ci ba.
Amma wakilan yankunan naku ana yawan jiyo suna kamar saukewa al'ummar suka bakin arziki.
Haka ne, ba za mu ce ba a yi ba, amma dai ka san an ce ruwan da yake kashi ne ruwa. Mu har yanzu abun bai zo gare mu ba. Muna kira ga gwamnati da shi kanshi mai girma gwamna da ɗan majalisar mu na tarayya har zuwa sanata ma, da mu matasan na yanki muna buƙatar taimako, a taimake mu, a waiwaye mu, zo kuma a yi mana wannan gyara na wannan wuta, musamman da al'ummomin mu, domin mu muna ba da gudunmawa sosai a wannan yanki. Wannan jam'iyya ta mu ta NNPP mai albarka, muna gwamna fatan alkhairi, Allah kuma ubangiji ya ci gaba masa jagoranci.
Matashi Shafi'ul Ruwan Junaidu kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Madobi. To amma abin ya sha bamban a wurin matashi Al'amin Sani Dan Hassan da shi kuwa ke godewa wakilin Kura Madobi da Garin Malam Honorable Yusuf Umar Datti bisa buɗe wani aiki a ƙaramar hukumar Garin Malam.
A madadin zaɓaɓɓen ciyaman na ƙaramar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, tare da mataimakinsa Alhaji Bello Gambo Kura da sakataren mu mai albarka Adamu Umar Dan Hassan Daɗin BIO, suna taya mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, murnar samun lambar girmamawa da aka yi masa, domin shine gwamnan da ya fi kowanne gwamna kula da harkar ilimi a faɗin Najeriya. Mai girma gwamna, Allah ya riƙa maka, ka ci gaba da sauke nauyin al'umma. Dan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi da Garin Malam, Dr. Yusuf Umar Dattu Kura, yau ya ja tawaga zuwa ƙaramar hukumar Garin Malam, wanda ya shiga mazaɓar Funkurin, aka je aka buɗe bulok mai ajujuwa shida wanda igina aka buɗe wa ɗalibai su shiga su dinga yin karatu tare da abubuwan zama na karatun. Mai girma ɗan majalisar tarayya ya ƙara tabbatar wa da al'ummar ƙaramar hukumar Garin Malam akwai aikace-aikacen raya ƙasa da za a yi a wannan gari na ƙaramar hukumar Garin Malam, musamman manya-manyan titika da kwanakin baya ituro injiniyoyi suka duba. Da yardar Allah kowanne aiki zai shiga lungu da saƙo a kowace mazaɓa a yankin Kura Madobi Garin Malam, da yardar Allah na Yusuf Umar Dattu Kura. Honorable Hamza Abdullahi Dan Hassan, kamsilan mazaɓar Dan Hassan, ya ce yana godiya ga manya-manyan mutanen da suka fara shigowa gidan ɗaurin auren 'yan gidan Human Leader ta ƙaramar hukumar Kura, kuma mai bawa ciya mai shawara a ɓangaren mata, wato Hajiya Mariya Dahir Gandi, da za ta aurar da 'yarta a gobe Asabar da misalin ƙarfe 11 na rana da yardar Allah. Wannan taro ya fara kankama, ya ce ya ji daɗi kuma Allah isa yadda aka fara taron nan lafiya a gama lafiya.
Al'amin Sani Ɗan Hassan kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. NNPP da Awwali direban kurkura Garabawa ke cewa sun gamsu da kamun ludayin gwamnan Kano, a don haka wajibi ne su taya murna ga al'ummar jihar.
A duk faɗin Najeriya babu gwamnan da yake gabatar da aiki kai tsaye talaka yake mora yake amfana kamar mai girma zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna, muna godiya domin dukkanin alƙawarkan da ka ɗauko a wannan tsawon mulki naka da ka ci.
Shekara 2 da wani abun, wallahi mun ga yadda wayannan abubuwa suka tabbata. Kayi maganar kai ɗalibai ƙasashen waje, an kai ɗalibai. Kayi maganar auren zawarawa, an aurar. Kayi maganar biyan 'yan fansho, wallahi mun ga yadda kake biya. Kayi maganar zaka zo ka gyara titin 5 km 44 local government, gashi nan kowace ƙaramar hukuma an ka shiga, wallahi ga aiki nan yayi nisa. Allah ya saka maka da alkhairi mai girma gwamna. Irin wayannan aikace-aikace da kake yi shi yasa 'yan jam'iyyar adawa suke jin haushi, kai ina musu ciwo ciki na ƙugi, domin sun tabbatar wannan aiki da kake ragargazawa al'ummar jihar Kano, wallahi sun yi shekara 8 ba su iya yin sa ba, shi yasa suke damuwa. To mai girma gwamna, a ci gaba da yi. Da wannan zan yi amfani da wannan damar in koma karamar hukuma ta Tarano in godewa zababben ciyaman ɗinmu Malam Honorable Nazir Ya'u. Wallahi Malam Honorable Nazir Ya'u, kai ma babu abin da zamu ce da kai sai godiya, domin daga shigowar ka karamar hukumar mu ta Rano mun ga yadda abubuwa suka canza, kake yi mana abubuwa kai tsaye, kake shidamtawa al'ummar karamar hukumar Rano, ga ginin sakatariya, ga ginin katafariyar sabuwar kasuwa, ga gina masallatai lungu da saƙo, ga taimakon al'umma. Allah ya saka maka da alkhairi zai mai girma zababben ciyaman ɗinmu Malam Honorable Nazir.
Ba wai ga Awwali direban kurkura Garabawa rana ba, shi ma dai matashi Gaddafi Salisu Bunkure cewa yake ya zama wajibi su yi godiya, musamman yadda gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke ƙoƙarin sauke nauyin al'umma.
Da yawun 'yan ƙaramar hukumar Bunkure muna godewa zaɓaɓɓen gwamnanmu mai albarka Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ayyukan alheri da ike ta malalawa a jihar Kano, ike ta tiritiri da mu al'ummar jihar Kano dan ganin ya sauke nauyin da ike kansa. Yana nuna mana cewa shi ba ya zo ɗiban kuɗi ne ya zira aljihunsa ba. Muna godiya mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri, Allah ya raba ka da hajiya lafiya. Ku duba inda ya kafa kwamiti zuwa jihar Edo dan ganin an bi hakkin 'yan uwanmu da aka kashe mana. Allah ya saka ma da alheri mai girma gwamna, ina ƙara tabbatar maka a 27 kan 12 ka maimaita kujerarka mai girma zababben gwamna mu mai albarka. Shi ma mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi ma in Allah ya soya da kan 12 ya ci kujerar shugabancin ƙasa, da yadda Allah ƙasa za ta dawo ta ɗau seti, ta ɗau harami, ta ɗau gyara, ta shigo hayyacinta. 'Yan ƙasa talakawa mu a shigo a farfaɗo, a shigo hayyaci. Muna gode maku, muna ƙara godiya, Allah ya saka da alheri. Sannan ina ƙara miƙa godiya ta ta musamman da yawun 'yan ƙaramar hukumar Bunkure bisa wannan ɗan kwangila da ka canza mana mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri. Sannan ko wa'annan mutane da kuke ta surutai an baku yar wata ƙaramar kujera a Abuja, to wannan kujera ko da za a tsaga kujerar shugabancin ƙasa a baku, jihar Kano ta fi ƙarfin ku. Jihar Kano ta mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ce.
Gaddafi Salisu Bunkure kenan ɗan jam'iyyar NNPP. Haka abin yake a wurin sakataren ƙungiyar Abba mai faɗa da cikawa, wato Comrade Kabiru Saituwari mun gado, da ke cewa gwamnan Kano ya ciri tuta.
A yau duniya ta yadda, duniya ta nuna duk Najeriya ba gwamna zakakuri wanda ya kai mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Wannan jarida ta Leadership ta yi bincike mai kwari, ta yi zagayen kuturin Kanawa, ta tabbatar a gwamnonin Najeriya babu gwamnan da yake shidimtawa al'umma, babu gwamnan da yake taimakawa harkar ilimi sama da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Idan ka yi duba da gwamnatin da ta wuce ta masu baki da kunu, sun lalata ilimi, sun lalata lafiya. Banka nan aka tura ɗalibai Indiya, a gaban ka gwamna ya tura ɗalibai China, a gaban ka gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tura ɗalibai ƙasashe. Duk mutumin da ya san mu a wannan tsarin gwamnati aka kafa saboda mun yarda da nagartar gwamnatin, mun yarda da ingancin gwamnatin, muke tallata wannan gwamnatin da kuɗinmu domin mun san wannan gwamnati gwamnati ce mai faɗa da cikawa. A don haka nake gayawa al'ummar jihar Kano, nake gayawa mai girma gwamnan jihar Kano, wannan bawan Allah Alhaji Aminu Jallo Dawakin Tofa, a taimake shi, a kalle shi bisa yadda yake fitowa da dukiyarsa yake taimakon wannan tsari namu na Kwankwasiya. Kuma ina so in yaba wa kwamishina na ƙananan hukumomi Alhaji Taji Usman Zaura Babba, ka ci gaba da taimakon ƙananan hukumomi, ka ci gaba da sakan musu mara, ka ci gaba da dafa musu su ci gaba da yin ayyukan da suke a halin yanzu, domin kowa ya gamsu da ingancin shugabancin ka. Mai girma Honorable Taji Usman Zaura Babba, Allah ya dafa maka, Allah ya kawo babbar kujera wacce tafi wannan. Kuma ina so in ƙara yabawa kwamishina na information Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya bisa yadda yake taimakon wannan tsari namu na Kwankwasiya. Alhaji, duk wanda ya yarda da gaskiya ya san mai girma gwamna ya yi abin da ya dace a jihar Kano.
Comrade Kabiru Setuwari mun gada kenan, sakataren ƙungiyar Abba mai faɗa da cikawa a jam'iyyar NNPP. Jam'iyyar da ɗan masanin siyasar Gaya Honorable Lawan Sofa ke cewa ta ɗauki saiti duba da yadda jagoran jam'iyyar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya kawo tsari a ƙaramar hukumar Gaya.
Ka daidaita al'amarin tafiyar da harkokin jam'iyyar NNPP ba tare da son zuciyar kowa ba. Ra'ayinka ne, aƙidarka ce, jam'iyyarka ce, tsarinka ne, wanda duk zai biya ba wani mutum da a ƙaramar hukumar Gaya da ya ce ya rushe wasu kokas. Kai da kanka a gaban shugaban jam'iyya, a gaban mai ba gwamna shawara Alhaji Sunusi Raja, ka rushe abin nan kuma ka ba da umarnin ga yanda za a je, an je an yi an kawo. Wanda yake da ja ita tafi gurin Dr. Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso ice bai yadda ba. Duk da dai muna da sanin cewa dama akwai gyauran yan abba tsaya da kafar ka ƙanana ko wani iri daban-daban. Saboda haka wannan mu ba su dame mu ba. Kuma nan ina amfani da wannan dama ina gayyatar yan uwa da abokanan arziki, yan jam'iyyar NPP, sauran al'umma masoya zuwa ɗaurin auren 'ya'yanmu, 'ya'yan Ismaila yan Taja Gaya da kuma 'ya'yan Alhaji Mamuda Taja Gaya, gobe Asabar 12 ga watan Afrilu a babban masallacin Juma'a na ƙofar fada, ƙarƙashin jagorancin jagoran jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Gaya, wato Kwamar Baffa Sani Gaya. Babban bako na musamman shine mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Malam Kabiru Yusuf Abba Dangaya. Manyan baki sun haɗar da mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, His Excellency Malam Aminu Abdulsalam, da shugaban majalisar dokoki na jihar Kano, da shugaban jam'iyyar NNPP Dr. Hashimu Dugurawa na jihar Kano, da kuma mai ba gwamna shawara Alhaji Sunusi Sirajo Kwankwaso na harkokin siyasa, da sauran 'yan majalisar dokoki na jihar Kano, da zababbun ciyamomi na lokal gamman 44. Dukkanin su wannan manyan baki ne masu ba gwamna shawara a gurare daban-daban da sauran jami'an gwamnati. Masu masaukin baki sun haɗar da shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar ga Alhaji Aminu Suleiman, da kuma shugaban kokas na jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar ga Alhaji Ado Aminu Kademi, da kuma babban mai ba gwamna shawara akan harkokin intervention Malam Balarabe. Da muna fatan Allah wajen ta'ala Allah ya kawo kowa gida lafiya. Balarabe Ibrahim, mu ne godiya ta musamman akan yunkurinka na samar da makarantar nan da za a yi. Insha Allah muna fatan Allah ya kawo kowa lafiya, Allah ya sa ya daure lafiya a kuma gama. Kuma yanzu dai ƙarshen magana ta zo, tunda Abba zai fara kaddamar da ayyukan alheri wanda ya sa lewa mai girma babban shugaban karamar hukuma Mahmud Taji yayi akan harkokin education na raba babura, akan harkokin taimakon guragu, da kuma buɗe wani sabon masallaci da aka shi a mazaɓar Maka.
Dan masanin siyasar Gaya kuma shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum ta ƙaramar hukumar Gaya, Honorable Lawan Sofi. Kuma gabanin barin yankin na Kano ta Kudu, bari mu yawaye dambarwar da ke faruwa tsakanin Sanata Kawu Sumaila da kuma ahalin Kwankwasiya. Batu ne dai da yanzu haka ake ganin ya ƙara ɗaukar ɗumi, musamman da muka jiyo hadimin gwamnan Kano Honorable Ibrahim Mu'azzam Sanata na cewa yana da shawara ga Sanata Kawu Sumaila.
Bari gaya wa Kawu Sumaila abin da zai amfane shi a siyasa. Kwankwasa da Kwankwasiya, idan ka san ba za ka iya rigima da su ba a farawa. In ka zare takofi ka kawo sara na siyasa, idan baka samu Kwankwasa da Kwankwasiya ba, koma ka sari kanka, shine fi maka sauƙi. Kawai idan rigiman nan za ka yi, ka yi ta kurum. Kadda Kabiru Alhassan ya fi ka dabara, ya fi ka hikima. Tun da ya fito ya ce ya fara rigiman nan da mu, yana nan ya ci gaba da yi, baya zuwa yana dawa. Amma kawai sai ka sa kafarka ta dama sai ka koma baya ka ce ka janye. Tsaya in gaya maka, duk abin da kake ji kake takama da shi a yau, tsarin Kwankwasiya shine tubalin da ka hau ka cimma buƙatar ka. Idan har amana da gaskiya suna yin rana, ya kamata ka sani duk abin da ka samu a yau, Kwankwasiya da members da suka maka wahala suna da rabo, suna da haƙƙi. Amma abin takaici, ina so in tabbatar maka a zaman ka a Senate yau, kujerar Barau Jibrin ta fi ta Kawu Sumaila amfani gare mu yan Kwankwasiya. Domin Barau Jibrin tsakaninsa da mu yan Kwankwasiya muna yin wanke-wanke, yana wankan mu muna wankarsa, mutanen mu suna Mutanen mu suna zuwa su wanko Barau Jibrin su samo jari su dawo gida.
Kamar ya wanke-wanke?
Mutum kaga ya dawo da jarin Samaru. Barau Jibrin yana hoto da mutanen mu, yana zuwa yana danna su Ganduje a Abuja. Kaga ai muna wanke shi yana wanke mu. To kaga kenan kujerar sa ma ta fi mana amfani akan kujerar Kawu Sumaila.
Amma Kawu Sumaila nan waje nake dai bai fito karara ya ce wala Allah ya bar jam'iyyar nan ta kuma ga misali.
Na gaya ma ya kasa zama jarumi. Ya kalli yadda Almadaki, ya kalli yadda Kabiru Alhassan Rumiye. Idan rigima za ka yi, Kawu ka fito kai A to ya zo yau ya tsokane mu ta nan, ya zo ya taba jagora, ya zo ya Taɓa wancan, tsaya in gaya maka, ofis ɗinsa fa na je da jar hula ya kore ni, amma Yusuf Baba Wafa ya zo da hularsa ta 'yan gandujiya ya karɓe shi.
So kuke ya bar jam'iyyar?
Wai daman alkhairi yana iya zama sharri. To tsaya in gaya maka, duk abin da ka
Amma wannan wala Allah ya yi batun ofis ne, za ta iya yiwuwa ko wataƙila wani abu da za su tattauna daban.
Tunani muke bayarwa da idea muke bayarwa, amma tun da sa jan hula yakan iya zama laifi gare ka, to mu ba za mu cire jan hula ba. Jan hula ce akan mu, ko taimaka ko kar taimaka. Sannan abin da nake so in gaya wa Aminu Gurgu mai fulu shine rigiman nan da yau zai taba mu a yau ya taba mu gobe, yaran mu dafi su muke, ƙyale su muke, saboda yadda Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya runguma Malam Ibrahim Shekarau ya yi masa maganin maraici irin na siyasa. Amma tun da ya kasa gani, kullum ba shi da aiki sai tsokanin mutanen mu, to mun ba su dama zai saurari sako.
Ba wai ga iya hadimin gwamnan Kano Ibrahim Mu'azzam Sanata ba, shi ma dai shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Honorable Nura Bakonkwashe ya zo da wani tambihi.
Dama da Kawu ya samu shi yake nuna wa al'ummar jihar Kano cewa Kawu dama idan ya samu dama sai ya juyo baya ya kalli wanda ya taimake shi sai ya masa fitsari aka. To wannan abu da ya faru muna gaya masa cewa ya san mun sani, idan zai fito a rigimar ya fito ya nuna kalarsa, domin mu mun nuna kalar mu, kuma ba ma buƙatar Kawu. Kawu ya tafi ba duk inda zai tafi, mutum ne wanda a inda ya kamata ya magana ba zai ba.
Kuna cewa ya tafi bakwa da buƙatarsa, anya dama a siyasa a ce ba a buƙatar misali jagora ma da ake gani yana da magoya ba.
To yanzu ka duba lokacin da Kabiru Gaya ya zo aka je gidan gwamnati aka faɗi sakamakon zaɓe na primary election, al'umma suke ganin kamar ƙarya ne, ashe gaskiya aka yi. Domin Kawu idan ya samu dama kullum abin da yake nunawa shine aluja, shi yafi kowa, shi yafi kowa iyawa. To yanzu gashi tun kafin a je ko ina Kawu ya nuna kalarsa, kuma na tabbata ina son na gaya ma cewa Kawu ba jarumi bane. A wannan gaba zan yi amfani da wannan dama na kira wannan gurgun cewa kullum yana zuwa yana kira mu musakai makafi, mu mun gode wa Allah yana kira mu makafi a siyasa, shi kuma musaki ne a siyasa. Domin yau gidan Malam Ibrahim Shekarau ya zama to kushewa, babu wanda yake zuwa.
Ko dai hamayyar watakila da yake muku ne ba za ku iya jurewa.
A to wace irin hamayya bayan mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya taimaki Malam Ibrahim Shekarau, yau oman Yau oman da za a yi wanke a gidan Shekarau gwamnatin jihar Kano ce, ruwan da za a sha gwamnatin jihar Kano ce, man mota gwamnatin jihar Kano ce.
Ta ina ya taimake? Amma dama ba haƙƙinta bane tunda shi ma dan jihar Kano ne.
Da taiga ake kunnawa ba a iya kunna babban inji, amma mai girma gwamnan jihar Kano yanzu duk wani haƙƙinsa ya biya shi, ya biya yi masa komai.
Nura Bakonkwashe kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano. Kuma gabanin yi wa wannan batu kome, bari mu leƙa yankin arewacin Kano da dattijo Sani Garka ɗan Batta ke yabo ga Sanata Barau Jibrin.
Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, kuma sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa. Ja'in.
Baba.
Mu lokal gamman 13, mazaɓa 151. Ba mai zaɓen tumin dare ba. Da rana muka zaɓa. Ido na ganin ido. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo. Komai muke so kayi ga kaɗan daga ayyukan da ya mana a mazaɓa 151. Kowace lokal gamman ya sa ruwan famfo, kowace lokal gamman wutar lantarki, kowace lokal gamman tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman ya yi mana university. Sannan mu ɗan batta 'yan gata, wato ya yi mana ringiro in gosulo, saboda gosulan ɗan batta in ka zo baka sa yi gosulo sai ka bi ka zagaye yamma da ɗan batta ka wuce ka tafi Daura. To me za mu ce da Barau Jibrin? Sannan mu ɗan batta mu ko ɗayan gata, makarantar mu ta Audu Bako an mai da ita jami'a ta aikin gona, a nan za ka yi digiri da digirgir a dalilin wannan rabin Barau Jibrin Kabo. Sannan zan faɗi kaɗan empowerment wanda ya mana kaɗan, ya raba mana motoci, ya raba mana babura, ya raba mana kekunan ɗinki, ya raba mana injin baruwa, ya raba mana injin makaɗe, ya raba mana yanin aiki, ya raba mana jari kyauta. In ban da ɗan Jibrin waye wannan?
Amma baba, ana yawan ƙorafi musamman 'yan ahalin siyasar gidansa, wasu na cewa kamar ana ajiye su a gefe, watakila sai a je a ɗauko baki.
Ba wanda ake ajiyewa, kuma in wani wanda yake ganin an ajiye shi ba gaskiya bane ba.
Ai wasu ne ke cewa wai suna wahaltawa tsarin amma kamar ba a yi da su.
A'a, ana yi da kowa da kowa, kowa da kowa a nemar. Kuma sannan bayan haka jayin Wato jiya jiyan nan ƙarfe 3 na dare ya karɓi zagwaƙi da Allah ji kan Alhaji Ahmadu Haruna Zago ya rasu, amma ƙungiyar zagwaƙi da ga yanzu gaba ɗayanta ta dawo wajen Honorable Barau Jibrin Kabo.
Baba.
To amma dattijo Sani Garka ɗan Batta na yaba wa nasu wakilin ne lokacin da mabiya Kwankwasiya ke cewa suna da na sani wajen bayar da dama ga kujerar sanatan Kano ta Kudu, wato daidan barwar nan da ke faruwa tsakanin Sanata Kawu Sumaila da tsarin Kwankwasiya. Kamar yadda babban hadimin gwamnan Kano kan harkar yada labarai Honorable Alhajeji na Goda ke jaddada wannan batu.
Girma, martaba, mutunci nake so in gaya wa shi Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, maganganun da ka faɗa na jika a kafafen yada labarai, tsarin Kwankwasiya ma ni na shigar da kai, ni na ruwa ne tsaki, kuma ka sani, duniya ta sani, ni na je na ce sai ka dawo tafiyan nan, kace kai kana da buƙata, in ka dawo kana so a baka takara. Cikin ikon Allah ba ciniki ake da kai ba, ba wani kuɗin na gani ina so ka bayar ba aka tsaye da kai. Ashe mai girma Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ya fi ka gaskiya, ya fi ka amana, ya fi ka kishi, ya fi ka tausaya talakawa.
Amma baka jin shi Sanata Kawu Sumailan, baka jin da bazarsa ake cewa kuma kun taka wajen samun nasara?
Da bakin sa ya faɗa, ya ce a 2019 ba shi, ba Alasar Rurum, ba Tijjani Abdulkadir Jobe, ba Abdulmumin Jiroborin Ƙofa, ba waye ba waye. Muka zo 2019 nan Abba ya ci zaɓe da su kawun suka haɗu aka ba wa Ganduje. Ganduje shi yasa bai tsina na komai ba. Yanzu ma naji wani wanda a siyasa shi ba shi da gwani, kullun igaya wannan bakan magana. Kai aminin malama, ka kiyaye mu.
Amma batun hamayyar gyara kayanka, wala Allah.
Shi yanzu aminin malama, ina da wani mutum ƙwaya ɗaya wanda zai ce gashi yayi abin kirki. Yanzu ya ce an biya kuɗin fansho, ya ce mai girma gwamnan jihar Kano ina aikin ilimi, ina taimakawa. Ya ce kawai abin da yasa yake jin haushi yake fushi saboda wai shinkafa azumi ba a bashi ba. In ba a bashi ba ka tambaya ni, ka zo ka tambaye ni in ban Ai inda ka ce kana so ko ni sai in baka, na bada shinkafar nan, na bada Ni ba muna magana da ni da shi ba, ya ce ƙarya ne mana.
Amma ba dan jihar Kano bane shi. kuɗi. Ya ce shinkafar azumi ce?
Ba nan na ji shi waɗanda suka fi shi iya siyasa, wanda suka fi shi gina mutane, wanda suka fi shi fikira da basira, irin su Bashir Hayatu Jantile, na ji shi ina diran masa. To bari in gaya maka, da kai da wannan gurgun malam Shekaru an biya shi haƙoƙinsa, amma saboda tsabar dan malam bai baka ba, mu muka ce malam kai ya baka, ko mu muka ce malam abin da ake bashi da kaji malam yayi shu.
Shi kaji ya ce suna da matsala ne?
In dai ba matsala suke da ita ba, malam an ɗauki haƙoƙinsa an bashi, dole ne sai ya ba Aminu Gurgu? Ai malam aiki yayi, kuma da ya aiki Idan abu ne nasu, malam ɗin nan yanzu, amma ka je ka ga malam, wallahi kullun riga baya maimaita ta.
abu ne nasu tsakanin su, wala Allah.
Ka je ka kalli gidansa, ba gidan ake cewa Guantanamo Bay ba, ka je ka ga irin fentin da aka yi wa gidan, duk abba ne.
Honorable Alhajeji na Goda kenan, babban hadimin gwamnan Kano kan harkokin yada labarai, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.